A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nabiyil karim. Yau muna ranar Lahadi 24 ga watan Shawwal. A hijiran Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan 4 miladiya 2025. A ci gaba da wannan karatun littafi na Hamziya, a karatunmu na baya mun tsaya ƙarshen shafi na 30, yau za mu tashi kan shafi na 31. Abinda za mu faɗa, muna roƙon Allah ya datar da mu, kusakurai da za a ji kuma ajizanci da halin koyo Allah ya yafe mana baki ɗaya, wanda muka yi daidai kuma Allah ya tara mu alada. Ya yi sayyidul wujudi sayyidul rasul sallallahu alaihi wasallam. Da farkon farawa kan shafi na 31, al-Imam al-Busiri ya ci gaba da cewa arkhasu fil waga nufusa mulukin harabuha asbabuha ighla'u. Yake cewa sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama da wancan a baya da ya ce zahidu fid duna fama urifa al-mailu ilaihim minhum wala raghaba'u, sai yake ce arkhasu sun sauƙaƙa sayar da nufusa rawukan mulukin sarakunan da suka fito su yaƙe su fil waga a filin yaƙi, harabuha wa'anda suka yaƙe su, aslabuha ighla'u wanda aslabuha kayayyakin da aka sonce su daga cikin waɗannan sarakunan ɗin, ighla'u kayayyaki ne masu tsada. To su sahaba Nabi sallallahu alaihi wasallama kulluhum fi ahkamihi zu ijtihadin, kowanne ɗaya daga cikin su zu ijtihadin ma abocin ƙoƙari fi ahkamihi gurin hukuncin shi, wa sawabin da kuma dacewa, wa kulluhum akfa'u dukkan su kuma macancanta ne ga shugabancin da suka rage, radiyallahu anhum ya dalata ta gare su, wa radu anhu su kuma sun yarda da Allah. Fa anna yakhtu ilaihim al-khata'u, fa anna ta yaya ne ma al-khata'u kuskuri yakhtu zai bijiro ilaihim zuwa gare su. Ja'a qaumun min ba'di qaumin, qaumun wa ansu jama'a sun zo min ba'di qaumin bayan wa'annan jama'a na sa min ba'di qaumin bi haqqin sun zo su ma da gaskiya suka bi tafarkin sahabban din kenan. Wala min hajil hanifi ja'u, sannan kuma waja'u sun zo ala manhaji a bisa tafarki na alhanifi, addini wanda ya sha bamban da kafirci da shirka. Menene?
Mali Isa, Mali Musa.
Hawariyuna fi fadlihim wala nuqaba'u. Fi fadlihim gurin falala na su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Mali Musa wane jama'an Annabi Musa? Ka gane ko? Na nuqaba'u. Wane nuqaba'u su ne mutanen Annabi Isa ko?
Musa.
Annabi Musa. Wane su gurin darajar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wala hawariyuna, wane kuma hawariyun li Isa na ce su ne sahabban Annabi Isa kenan. Wane su su ma gurin faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Darajar Annabi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi darajar sahabban wa'annan annabawan ɗin. Bi Abi Bakari, ina tawassuli ina kamun kafa bi Abi Bakari da Abi Bakar allazi wanda sahal nasu iqtida'un, iqtida'un koyi linnasi ga iqtida'un bihi koyi da shi, bi ma'ana riƙon shi a matsayin jagora. Saha ya ingantu linnasi ga mutane fi hayatika, iqtida'un koyi da yayi fi hayatika cikin rayuwanka. Saha bi Abi Bakar, ina tawassuli da Abi Bakar ina kamun kafa da shi, allazi wanda al-iqtida'u koyi da shi saha ya inganta linnasi ga mutane fi hayatika cikin rayuwanka, koyi da yi da abin da yake cikin rayuwanka, to mutane haka su masu suka bi shi. Wal muhdi hakan nan in wal muhaddi yawm saqifati, hakan nan kuma ina tawassali ina kamun kafa da wanda ya sanyaya tashin hankali, muhaddi wanda ya sanyaya ya kwantar da hankalin mutane yawm saqifati ranar haɗuwan da aka yi a Saqifa bayan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lamma lokacin da da'u tashin hankali da rarrabuwan kai arjafan nasu, a lamma lokacin da wal muhaddi ina kamun kafa da wanda ya natsar da jama'a yawma saqifa ranan Saqifa lamma arjafa nas, lokacin da mutane suka raurawu na abin da ya faru, annahu cewa wannan yinin da ada'u wani tsananin damuwa ne. An ƙaza dina ya tsamar da addini ba da ma kana dini ala kulli kurbatin ishfa'u, ba da bayan ma abin da kana ya kasance kana dini bayan addinin din ya kasance ishfa'u yana gangara ala kulli kurbatin a bisa duk wani irin nau'i na baƙin ciki da ya sami musulmi a wannan lokacin. Kamar dai addini ya ɗauko wani hanyar mutuwa ne kawai, sai shi ya tsamo addini daga wannan matsalan ɗin. An faƙa mala ya ciyar da dukiya a firi za ka gurin neman yardanka, wala mannun babu gori, wala mannun babu gori. An faƙa mal ya ciyar da dukiya firi da ka dan neman menan menene?
Jamma.
Ai jamma yana gaba yana haɗe da haɗa ne. An faƙa ya ciyar da almalin dukiya firi daka dan neman yardanka, wala mannun babu gori. Wa haɗa jamma sannan kuma ya bayar da kyauta mai yawa, wala ikda'u babu rowa. Wa abi hafsin a ina ka shine wa abi hafsin, to sai na Abubakar kenan. Wa abi hafsin ina kamun kafa ina tawassuli da abi hafs shine Umaru, allazi wanda azhara Allahu bi din, Allah ya bayyana da addini bi da sanadiyin shi. Far awa arruqaba'u, sai arruqaba'u masu bibiyan addini da sharri da hasada, far'awa sai suka kame su kuma tsorata. Wallazi taqrubul aba'idu fillahi ilaihi, wallazi wannan da al'aba'idu manisanta gurin dangantaka, taqrubu suke samun kusanci ilaihi zuwa gare shi fillahi gurin ma Allah da'a. Wata budu quraba'u makusanta na gaske kuma tabu'un suke nisanta ba su yi imani ba. Shine bi ma'ana yana kusanta wa'anda suka yi imani a matsayin ƴan uwa, ya nisanta wanda suke ƴan uwa ne amma ba su yi imani ba. Idan baka san wane ne Abu Hafsin din ba, idan baka san wane mai yawan aikin din ba, Umar bin Khattab shine Umar dan Khattab. Man qawluhu al-fasl, wanda zancen shi rarrabewa ne tsakanin gaskiya da ƙarya. Wa man hukmuhu sawiyyun sawa'u, wa man wanda kuma hukumu hukuncin shi idan ya tashi hukunci sawiyun, hukunci ne wanda yake sawiyun madaidaici, sawa'un madaidaici, ko ka ce sawiyun sawa'un daidaitacce madaidaici. Abinda muka karanta daidai Allah ka da mana da kusa kure kuma Allah ka yafi mana.